A yau ne Ukraine za ta karɓi bakuncin wani taron shugabannin Turai a Kyiv a ƙoƙarin da take na shiga ƙungiyar EU.
On the eve of this summit, the European Commission President Ursula von der Leyen
Wakilin BBC ya ce a jajiberin ranar taron ce shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce alakar EU bata taɓa yin ƙarfi irin ta yanzu ba da Ukraine ɗin. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa ta cancanci ta soma tattaunawa kan shiga ƙungiyar a bana. Cewa ƙulla alaƙa ta kud da kud za ta ƙarfafa wa sojojinsa gwiwar tunkarar Rasha. Sai dai jami'an EU sun ce akwai abubuwa da dama da ya kamata a yi kafin Ukraine ɗin ta shirya shiga ƙungiyar. Wataƙila a maimakon haka za su yi tayin ƙarin makamai da kuɗi da kuma inganta hanyoyin shigar da kayayyakin Ukraine zuwa kasuwannin Turai. Taron ya zo ne daidai lokacin da sojojin Rasha ke ƙara yin lugudan wuta a kudanci da gabashin Ukraine. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce tana bibiyar abin da ake kyautata zaton balan-balan.